Makarantar At-Ta'alim Creche Na'ibawa, wadda take lamba 433 a unguwar Na'ibawa, daura da titin Zaria Road, kusa da Hafizun Event Center, bayan gidan malamai da ke karamar hukumar Kumbotso a jihar Kano, ta gudanar da saukarta karo na farko abin gwanin ban sha'awa, wadda ɗalibai maza da mata suka sauke Alƙur'ani mai girma, maza guda shida, mata guda 18. Saukar karatun Alƙur'anin ta sami halartar manya-manyan mutane daga ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Ahali da dama sun nuna farin cikinsu da godiya ga Allah da 'ya'yan nasu suka sauke Alƙur'ani mai girma a wannan lokaci. Kuma sun yabawa malaman wannan makaranta bisa jajircewa da dagewa na bawa 'ya'yan nasu ilimin Alƙur'ani da sauran littattafai. Cikin farin ciki al'umma suka halarci wajen wannan taron sauka. Da farko ɗalibai maza su ne suka fara fitowa sannu a hankali cikin nutsuwa, yadda suka sanya babbar riga mai ruwan hoda da baƙar hula, suka zo suka jeru a gaban manya-manyan baƙi. Sannu a hankali aka ci gaba da kiran ɗalibai mata, kamar yadda ake ganin tahowarsu ɗaya bayan ɗaya, sanye da hijabi ja da kuma niƙafi a fuskarsu. Bayan zaman ɗaliban ne.
Surayya Ridwan Adam. Sai ɗaliba Hauwa Abdulwahab. Yau kin zama malama Hauwa Abdulwahab. Sai ɗaliba Amina Labaran. Yau kin zama malama Amina Labaran. Sai ɗaliba Maryam Hassan. Ɗaliba Maryam Hassan, yau kin zama malama Maryam Hassan. Sai ɗaliba Salma Mahmud. Ɗaliba Salma Mahmud, yau kin zama malama Salma. Maimuna Isha Ibrahim. Kin zama malama Maimuna Isha Ibrahim. Sai ɗaliba Lawisa Sa'id. Ɗaliba Lawisa Sa'id, yau kin zama malama Lawisa Sa'id. Sai ɗaliba Hassana Shu'aibu. Ɗaliba Hassana Shu'aibu, kin zama malama Hassana Shu'aibu. Masu girma manyan baƙi, shugabanmu uban wannan gari da girma da gashin Na'ibawa, ɗaliban da suke gaban ku guda shida maza, guda 18 mata, su ne waɗanda Malam Suleiman Kamis. A karatun albarka. Ɗalibi Hassan Garba Nasir, garba allonka da hannun dama, da hannaye biyu kai. To Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗalibi Abubakar Ado Yusuf. Ɗalibi Abubakar Ado Yusuf, karɓi allonka da hannun dama, hannaye biyu. Allah ya sa albarka. Ɗalibi Abdullahi Ibrahim Balarabe, karɓi
Kan ga ɗan juyo nan in ka karɓa. Yawwa.
Aka fara miƙa musu allunansu na sauka. Mai girma dagacin unguwar Na'ibawa, Alhaji Mukutar Garba Nasiru, shine wanda ya miƙa allo ga waɗannan ɗalibai.
Amin.
Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Amina Sabi'u Ahmad. Ɗaliba Amina Sabi'u Ahmad, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Nusaiba Sabi'u Ahmad. Ɗaliba Nusaiba Sabi'u Ahmad, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Fatima M. Umar. Ɗaliba Fatima M. Umar, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Sadiya Ibrahim Kamis. Malama Sadiya, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Rukayya Muhammad Nura. Malama Rukayya, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Surayya Ridwan Adam. Malama Surayya, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Hawwa'u Abdulwahab. Malama Hawwa'u, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Amina Labaran. Malama Amina, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Maryam Hassan. Malama Maryam, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Salma Mahmud. Malama Salma, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Maimuna Ibrahim Balarabe. Malama Maimunatu, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Hannatu Mahmud. Malama Hannatu, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Maimuna Ishaq Ibrahim. Malama Maimunatu, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Lawisa Sa'id. Malama Lawisa, Allah ya sa wa karatun albarka. Ɗaliba Hassana Shu'aibu. Malama Hassana, Allah ya sa wa karatun albarka. Mai girma uban ƙasa dagacin Na'ibawa, Allah ya saka da alheri. Da hannunka mai albarka ka
Limamin masallacin Juma'a na Abdullahi bin Abbas Na'ibawa, Imam Kamis Suleiman, shine wadda ya yi darasu a wajen wannan sauka.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام.
ذلك الكتاب لا ريب فيه. يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين
إليك وما أنزل من قبلك.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
وأولئك على هدى من ربهم وأولئك
وأولئك هم المفلحون.
Na Abdullahi bin Abbas Na'ibawa, Imam Kamis Suleiman ya fara darasu gare su. Limamin ya yi jan hankali da kuma nusar da ɗalibai da sauran iyaye da ma al'umma gaba ɗaya cewa duk aya ɗaya tana
Kana da alwala, kana da lada 25. Idan ka karanta shi cikin nafila, kana da lada 100 a kowane harafi ƙwaya ɗaya. To, ka lissafa sura mafi gajarta, ba ƙanƙanta ba, ita ce Suratul Kautsar, tana da harafi 42. To, ko iya ita ka karanta, in ka ƙirga, sai ka ga ladan da za a samu lada 10 kowane harafi. In ka ce inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sai ka lissafa adadin ladan da ka samu. Kuma Bakara
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mai girma dagacin Na'ibawa da sauran manyan baki da babban liman 18 mata tsantsa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya sa a mizani, Allah ya saka da malamai maza guda bakwai, malamai mata guda 12. Ashe ba.
Iyaye da dama sun yi jawabai. Daga ƙarshe an ƙaddamar da kalanda wadda al'umma suka yi ta tururuwar zuwa sayan wannan kalanda wadda take ɗauke da hoton ɗalibai da kuma malaman wannan makaranta har ma da iyayen ƙasa. Mutane da dama sun yi farin ciki da wannan sauka kuma sun taru Domin nuna murnarsu da taya ɗaliban addu'ar Ubangiji Allah ya sa karatun da suka yi na tsoron Allah ne.
Mai kishin wannan gari da wannan makaranta ya yi ba.
Iyaye mata da iyaye maza ne suka sami damar halartar wannan saukar, inda kowanne yake cikin farin ciki. An taru bayan rumfar da aka yi har ta yi kaɗan, mutane sun fito gaba-gaba. Ana ta kaiwa da kawowa, ana dakon 'yan sauka su fito domin taya su murna. Abin gwanin ban sha'awa, duk inda ka leƙa cincirindon ɗimbin al'umma ne. Daga nan fa dagacin ƙasar ta Na'ibawa ya fara jawabi kamar haka.
Girma iyayen yara, Babban limamin Na'iba, iyayen da suke wannan guri, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, a cikin farin ciki na halarta wannan sauka da 'ya'yanmu a wannan gari mai girma na Na'iba. Alhamdulillah, ba abin da mace da Allah sai dai godiya. A gurguje, saboda muna da irin wannan hidima a Na'iba Unguwar Gabas, su ma za mu je mu sa musu albarka saboda lokaci. Isa za mu yanke mu tafi ba don muna so ba. Alhamdulillah, ina godiya ga malaman wannan makaranta da suka ba da lokacinsu suka hidimtar da 'ya'yanmu da Alƙur'ani mai girma. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Iyayen yara, mu sani cewa wannan hidima ta koya ilimin Alƙur'ani ko kuma dukkan ilimi zamani ya rataya a wuyanmu. Amma malamai suka cewa su suna da lokaci da suka ware suka ‘ya'yanmu ilimi, babu abin da za mu ce da su sai dai godiya. Mu sani cewa Allah Ubangiji ya rataya wa ‘ya'yanmu ilimi, yau kuma ga wasu ɗauke mana. Mu sani cewa wajibi ne a gurinmu dukkan abin da malaman makarantar nan suke so na wajen koyo da koyarwa ko kuma abin da ya shafi harkar makaranta, dole ne, wajibi ne a gurin mu ga cewa lallai mun samar da shi domin kyakkyawan yanayin da 'ya'yanmu za su koyi ilimin addini a wannan makaranta. Mu sani cewa ba inda za a yi a ce makaranta babu kyakkyawan guri ko babu kyakkyawan aji ko babu kyakkyawan banɗaki wanda 'ya'yanmu za su amfana da shi su ji daɗin koyon karatu a sami ilimi ingantacce. Muna kira gare ku da dukkan iyayen wannan ɗalibai da suka sami wannan dama ta cikin Qur'ani mai girma, mu ga cewa lallai mun zo mun haɗu mun samo da wannan makaranta abubuwan da yake buƙata. Mu sani yau kowa zai kawo gudunmuwarsa, mai 1,000, mai 2,000, mai 500, za a wayi gari cewa makarantar nan duk abin da take buƙata mun yi mata hankali a hankali. Ina kira da al'umma da suke wannan gari, suke a wannan guri, kuma ina isar da saƙona ga dukkan al'umma na ba kada mu ji kunya ga cewa ni wani ya ba da 10,000, ni ina so ba da 1,000 ji kunya. Babu kunya a tarayya yin tawa addinin Allah. Ko mu sani dukkan wanda ya ba da ₦10, Allah wani Allah zai ninka masa fiye da abin da ya bayar. Saboda haka da masu hannu da shuni da suke wannan unguwa, wajibi ne a kanmu mu ga cewa mun taimaka wa irin wannan makarantu na addini. Domin irin wannan makaranta ta addini, dole mu da muke anguwa, muke a yankin da Allah ya kafa wannan makaranta, mu za mu yi wata gata mu sa mata da abin da ke buƙata. Zan kuma ga iyayen yara. Yau ga ɗalibai sun sauka, kamar da aka yi bayani, mata sun ninka maza sau uku, wanda duk inda aka ji irin wannan akan sami irin wannan koma baya. Wannan yana nuna mana cewa lallai wannan akwai sakacin iyaye maza. Iyaye mata tabbas za mu ce tutar tuta, Allah saka muku da alheri. Domin shi musamman mahaifi uba shi ya kamata a ce ya kula da dukkan ɗawainiyar karatun 'ya'yansa. Wannan yana nuna cewa iyaye maza suna barin 'ya'yansu suna zuwa wajen kallon bal ko wajen wasanni wanda bai kamata ba. Mu sani cewa idan aka baka zuri'a, aka baka 'ya'ya, wajibi ne akan ka kula da su. Kuma dole Ubangiji sai ya tambaye ka abin da Allah ya baka kiwo a kansu. Don mu sani Allah ya ba mu su ne Musu tarbiyya, ba su ilimi, kuma idan ba ba su ba, kan mu ce a'a mun ba su kawai, akwai ranar da Allah zai tambaye ka. Wajibi na kan iyaye maza, wanda za a ce yau ga ɗalibai mata ga su wasu sun ninka maza uku, ina ƴaƴa mata maza suke? Wannan ayi tambaya mu tambayi kan ma ita, dole ku farka. Ina ma laifi a ce yau mata 15 ko 16, a ce maza guda takwas ko tara, ninkin da ba a ce guda uku ko huɗu ba, amma a ce a ninka, ƙara ninka, ƙara ninka. Wannan abin kunya ne a gurin gaskiya. Iyaye maza kula sosai gaskiya. Ba a ce a'a dole yaron ka kaka sai filin wasa, filin bol ba. Na san akwai Alhamis, akwai Juma'a. Ya ka ware domin yara su samu lokaci su tafi ɗan wasanni, su tafi ziyara. Amma kaga gaba ɗaya daga Litinin zuwa Asabar gaba ɗaya dukkanin lokacin nan yara maza sun buge ne a zuwa wasa. Kuma abin mamaki ga 'ya'ya maza nan ga su nan duk a tsaye sun zo suna kallon wannan abu. To ku da kuke kallon wannan hidimta ta abin alkhairi, ku ba ku so ku shiga cikin wannan abin? Ya kan farka da wannan gaba. Bayan haka kuma ina kira ga ɗalibai wanda suka samu wannan dama da su yi riko da abin da suka koya, kuma su sa wannan kusan sun sa ɗan ba ne a wajen koyon ilimin addini da zamani. Mu sani cewa wanda za a yi babu addini, babu karatun addini, sannan kuma babu na zamani, mu ga daidai a rayuwa. Mu sani cewa dukkan wanda kuka yau ya zama wani cewa wane wane, mu sani cewa sai da yi sha wahala ya koyi ilimi na addini da zamani sannan ya zama wani. Ko da kuka shiga fagen ilimi ku tsaya, yau gashi mun zo muna bikin sauka, Allah zuwa mu dawo a sai kun haddace. Ina fata dan shi ne abu a cikin zuciyarmu. Na yi bawa ta musu sunanta wajen koyon ilimi na fanni da dama, wanda kusan a yau a wannan gari namu na Na'ibawa akwai makarantu wajen guda uku da suke wannan hidimtawa ko kuma wanda suke wannan sauka, wanda ko gobe Allah ba abin da muke da Allah godiya da ya kawo ɗalibai suke ba ɗaya dole ne yana cikin jadawali, musamman tarbiyya. Tarbiyya tana tafiya ne da ilimi, kuma in aka ce an samu ilimi babu tarbiyya, za ga cewa ilimin ba same shi ba ne ba. Malamai mu dage mu ci gaba da ba ƴaƴanmu tarbiyya da ilimi. Haka kuma iyaye mu kula cewa ƴaƴanmu sun dawo daga makaranta da suwa suke mu'amala, suwaye abokan ƴaƴanmu mata, suwaye abokan ƴaƴanmu maza. Yau yaro ya zo makaranta an ba shi ilimi, amma idan ya koma gida za ga cewa yana tarayya da wanda bai kamata ya tarayya da shi ba. Wannan kuma wannan babban ƙalubale ne a gare mu. Muna kira da iyaye da malamai mu sa ido mu ga cewa lallai ƴaƴanmu suna tarayya da wanda ya kamata su tarayya da su. Haka kuma idan mun koma unguwanni mu kula sosai, kan mu ce a'a ni na sa ɗana a makaranta, na sa ƴata a makaranta. Akwai ƴaƴan maƙota da ba su zuwa makaranta. Wannan ƴaƴan maƙotan da ba su zuwa makaranta su ne ƙalubale a gurin. Dole ƴaƴanmu da ƙannenmu da su za su yi mu'amala. Wajibi ne a kanmu mu kula cewa yau ga ɗan wane baya zuwa makaranta. Mu zauna a unguwa mu tattauna, me yasa wane baya zuwa makaranta? A kirawo mahaifinsa a zauna da shi, me yasa ɗanka ko ƴarka ba ta zuwa makaranta? A'a, ga dalili na na ba ta zuwa, ban da ikon ɗauki nauyin ta na biyan abin da ya kamata biya. Al'umma su haɗu domin a ga cewa ƴaƴan nan sun koma makaranta. Wannan shine zai ba mu mu ga cewa lallai ƴaƴanmu sun taso gaba da cikin tarbiyya. Muddin za a bari kai ka kwashe ƴaƴanka ka kai su makaranta mai kyau, makarantar kuɗi, ka bar maƙotanka ba su je ba, to fa wannan da ka bari ba su je ba, su za su dawo su zama to ka ƙalubale a cikin tarbiyyar ƴaƴanka. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Zan yi amfani da wannan dama muka tara a wannan guri mu sani cewa zaɓe ya ƙarato. Har kullum muna kira ga al'ummar mu da tsaya a ga shugabanni na gari. Sannan duk wanda ya san ya yi katin zaɓe bai karɓa ba, kowanne ya san inda ya yi ko kuma kowanne ya san inda ke zaɓe. Amma a nan Na'ibawa akwai Nura Anwar Islamiyya, akwai na firamare, wanda kuma Akwai ma'aikata daga INEC za su zo, za su kafa sunayen wanda suka yi rijista ba su karɓa ba, wanda kowanne sun bai karɓa ba ko ya yi gyara bai karɓi tasa ba, ya je ya duba na yi firamare. Daga yau ko gobe akwai ma'aikata za su zo. Idan ka duba ka sunanka, a take za a baka katin zaɓenka. Idan kuma akwai gyara a nan gurin, akwai wanda za su gyara maka su ba kayanka. Saboda haka muna kira da al'ummar mu lallai lallai, musamman mata, domin kusan su ne a cikin kashi 10 za ka cewa kusan kashi shida ko bakwai su ne suka fi zaɓe. Muna kira gare su, ko ba ta katin zaɓenta ba, da su je ta duba ta karɓa, domin sai wannan katin zaɓe za ka zaɓi wanda ya cancanta ya zama shugabanka. Idan kuma baka karɓa ba, kaga za ka bari a je a zaɓi shugaban da bai kamata ba. Allah ya zaɓa mana shugaban na gari, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. A wannan makaranta, inda mun ji ƙalubalen da suke ciki na neman gudunmawa da tallafi a karan kanmu, mu ma za mu duba mu ga wannan makaranta me za yi mata na gudunmawa don mu tallafa mata a cikin aljihunmu. Ba za mu ce a'a ga abin da za yi mata a nan ba, kuma ba za mu ce ga abin da za mu ba. Insha Allah za mu ga malaman wannan makaranta, za mu duba mu ga me za mu iya mata a aljihunmu, sannan kuma me za mu sa wasu al'umma sa hannu a ciki domin mu ga cewa mun tallafa wannan makaranta mai albarka, domin a ci gaba da koyar da 'ya'yanmu a wannan makaranta domin samun ilimin addini da sauran fannin ilimi a wannan makaranta. Assalamu alaikum.
Daga ƙarshe-ƙarshe, shugaban wannan makaranta, Malam Adam Sabi'u Ahmad Abban Suhaib, ya yi jawabi haɗi da godiya ga mahalarta wannan taron sauka.
Alhamdulillah. A taƙaice akwai nasarori da wannan makaranta a tsawon wannan lokaci, sannan kuma akwai ƙalubale iri-iri kala-kala. Nasara ta farko da muka samu a wannan makaranta shine abin da yake gaban ku yanzu, a kammala karatun kuma tun daga farko zuwa ƙarshe. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Kuma alhamdulillah, a makaranta muna ƙoƙari wajen sawa yara ƙauna da so na karatun Alƙur'ani mai kyau. Kuma alhamdulillah, daga cikin nasarar da muka samu a wannan makaranta, mun yi ƙoƙari matuƙa wajen sa wa yaranmu ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin koyi da shi, da sa musu duk abin da suka ji an ce wannan abin addini ni da shi, lalle su ga, da kuma duk abin da addini ya yi hani da shi, su ga cewa sun hannu ga barin aikata wannan abin. Sannan a ƙarshe, a taƙaice, kuma dawowa ko kuma sauke wasu yara wanda kuma muna buri insha Allah waɗannan kuma za su dawo a matsayin mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mana wannan buri namu, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
To mu ma kamfanin Rimi Online TV and Communication Center da ke YouTube yana ƙara nuna farin cikinsa da saukar wannan makaranta ta Ta'alim Creche Na'ibawa, da kuma fatan Allah ya sa ɗaliban gaba su fi na wannan shekarar yawa. Allah kuma ya albarkaci karatun nasu. Fatan nasara, ɗaukaka da kuma samun ilimi mai amfani. Allah ya ƙara ɗaga darajar wannan makaranta. At-Ta'lim Creche Na'ibawa da ke lamba 433 Na'ibawa Zaria Road da ke birnin Kanon Dabo. Fatan nasara da ɗaukaka. Kuma kuna da damar gayyatar wannan kamfani na Rimi Online TV domin halartar manyan tarurrukan ku, ɗaukar muku hotuna da kuma shirya muku bidiyo, har ma da gudanar da wasu shirye-shirye da kuke da buƙata, kamar koyar da ɗalibanku yadda za su fito wajen sauka a cikin tsari, yadda za a ɗauke su hoto na tarihi, yadda za su karɓi allonsu da satifiket, yadda abin zai birge kowa, haɗi da kasancewa cikin tarbiyya da nutsuwa a wajen bukukuwanku da manyan taruka, haɗi da sauka da abubuwan da suka shafi gabatar da wata muƙala a gaban al'umma. Rimi Online TV.
Muna alfahari da ku, kamar yadda kuke alfahari da mu a koda yaushe. Mun gode.